Muna yi babban bakon maraba zuwa cikin wannan ajin namu mai girma, wato bakon ajinmu. Da farko dai muna so mu ji sunan yallaɓai da kuma takaitaccen tarihin rayuwar shi.
Sunana Sa'aduna Mujtaba Mai Sikeli. An haife ni a unguwar Kofar Mazugal da take Kano. Na yi makaranta ta primary a Masaka Primary School, wadda a yanzu a koma sunanta Farfesa Ibrahim Yahaya. Daga nan kuma na tafi zuwa makarantar gaba da secondary school, Unity College Ƙaraye. Makaranta ce wadda ba 'yan Kano ba ne kaɗai. Ana haɗaka ne tsakanin 'yan Kano da sauran jihohi. Haka ake haɗa mu. A nan na yi shekara 3 na ta junior. Daga nan gurin kuma na koma na yi jarabawa, na sami ci jarabawa, na koma makarantar Science College Dawakin Kudu, wadda yanzu aka fi sani da Sani Bello. A nan na gama secondary school ɗina. Daga nan bayan na gama secondary school ɗina, na je makarantar da ta ga share fagen shiga jami'a, wadda ake ce mata CAS yanzu. A nan na yi IJMB ɗina. Daga nan na tafi na je na nema admission a BUK. To Allah ya sa a wannan shekarar sai ban samu ba. Bayan da ban samu ba, sai na dawo na je na yi diploma ta kwamfuta shekara ta wata 6. To daga nan bayan na gama wannan diploma ta shekara 6, sai na koma sai na sami admission a jami'ar Kano da take Wudil, wadda da a lokacin sanda muka je sunanta KUT, Kano State, Kano University of Technology. Daga baya aka mai da ita Aliko Dangote a yanzu. A nan na yi course ɗina na architecture na shekara 4. Bayan na baro nan, na zo na yi bautar ƙasa a Jigawa, kuma a sannan kuma na ƙara komawa saboda ina da sha'awa akan harkar kwamfuta. Na koma na je na yi diploma, international diploma a nan Kazaure, Informatics Institute ta Kazaure. So daga nan kuma bayan na dawo, sai kuma aka shiga gwagwarmayar aiki. Na fara aiki da kamfani, wasu international organization ne 'yan Japan, ana ce musu JICA. So mun yi aiki da su na ɗan wasu lokaci, lokacin da kuma Allah ya kawo ibtila'i na Boko Haram, suka koma ƙasarsu. Daga nan kuma yanzu na joining da Kano State Ministry of Education. A yanzu ina nan ina aiki a matsayina na architect. Ina ganin ina da aure da kuma 'ya'ya.
Architecture a al'adance a ƙasar Hausa, idan yaro ya taso ana sa shi a makaranta domin ya yi karatun Kur'ani. So architecture, kai an sa ka domin ka yi wannan karatun koya?
Masha Allah, ai kamar yadda kika ce, a ƙasar Hausa duk wanda ya taso an saka ni. Na yi makaranta don ita ma na fara. Na fara daga makaranta a gida. Akwai makarantar gida da ake yi saboda gidanmu ana harkar karatu. Daga nan kuma akwai makarantar allo ta Malam Musa Hudu da muka fara. Daga nan sai muka kuma tafi muka je makarantar Ma'ad Sheikh Manzo Arzi. A nan muka yi karatun Ƙur'ani. Muna makaranta muna zuwa wannan. In mun je da safe makarantar boko, to da yamma kuma za mu je makarantar allo.
Haka muka yi har muka zo muka shiga secondary school. Ba mu daina zuwa ba in an yi hutu, saboda boarding ce waccan. To amma da an yi hutu, in mun dawo za mu ci gaba da zuwa wannan makaranta. Kuma bayan wannan makaranta akwai makarantar dare da ake yi a nan dai, dan ni makarantar dare biyu ma nai. Akwai wadda muke zuwa daga an yi sallar magariba kafin a zuwa sallar isha. Idan mun dawo kuma sai in ƙara komawa ta dare. Ita kuma ana fara ta kamar ƙarfe 8 ne zuwa 9:30 ko 10 an tashi.
Da architecture, wani ƙalubale ka samu ta fannin karatun Alƙur'ani?
Ƙalubale a fannin Alƙur'ani yana da yawa. Ƙalubale na duk yaro idan ya taso za ga baya bai cika son ya je makaranta ba. To wannan da muke makaranta ta gida, saboda ƙin zuwa makaranta da muke yasa dole aka fitar da mu waje mu je mu karatu. To in ka samu ƙalubale, akwai duka idan mutum ya makara ko ya fashi. To mun samu wannan ƙalubale sosai. Da kuma gurin an zo saboda karatun allo muka yi, rubutu ake a rubuta, in ka yi hadda za ka rubuta da hannunka. To wataran in baka iya ba, ba za ka rubuta ba, kuma sai an dake ka idan baka iya ba. To wannan shine ƙalubalen da muka samu sosai a lokacin sanda muna karatu.
Ka samu haddacewa duka Kur'ani ko kuma wani abu daga ciki ka samu haddacewa? Sannan kuma wane guri ne ya fi baka wahala da kuma inda ka fi jin daɗin karanta shi?
Alhamdulillahi, ban samu na haddace Ƙur'ani gaba ɗaya ba. An dai yi sauka dai irin ta wannan. Surar da ta fi bani wahala ita ce Suratul Ma'ida. Na sha wahala a kanta. Sannan ina son Suratul Maryam. Ina jin daɗin karanta ta.
Architecture, wane malamai ne suka yi maka tasiri a makarantarka ta firamare?
Akwai malaman da suka min tasiri a makarantata ta primary, har yanzu bana manta da su. Akwai baba, yaya ne a gurina, Allah ya ji kansa, sunansa Malam Ibrahim, ya rasu. Muna ma makarantar ya rasu. Akwai Malam Hamisu, shi ma Allah ya ji kansa, ya rasu. Akwai wani principal, headmaster mu, ban sani ba ko yana raye ko baya raye, sunansa Malam Muntar Makama. So wa'annan sun tasirantu kuma bana manta da su a rayuwata.
Lokacin da aka saka makaranta, kana da ra'ayin zuwa makaranta ko kuma tilasta ka aka yi?
Sannan kuma da ka je ka fara, wane subject ka fi so?
Na fi lokacin sanda aka kai ni makaranta ina so. Don bana mantawa, ni na nemi ma in zaɓar wa kaina wace makaranta na fi so. A lokacin akwai Ɗantata Primary School, akwai kuma ita Masaƙa. Ni na fi so in je Masaƙa saboda ita Masaƙa nake so. To amma cikin ikon Allah, a yadda suka ɗauki ɗaliban a lokacin sai ba a bani ba. Sai aka bani kuma a Masaƙa. To haka ni nake so aka kai ni primary. Sannan na fi son social studies saboda ina son abu wanda ya shafi tarihi ko haka al'ada da sauransu. To ina jin daɗin social studies.
Architecto, a wace shekara ka fara karatun secondary school ɗinka? Sannan kuma wane ɗalibai, wane abokan karatunka ne wanda ba ka taɓa mantawa da su ba?
Na fara karatuna na secondary school a shekara ta 1991 zuwa 1992 na fara karatuna a Ƙaraye. Kuma a Ƙaraye akwai abokina wanda ban manta da shi ba, ko yaushe muna tare, ana ce masa Umar Sa'ad Awwal, amma ɗan Kaduna ne, abokina ne, shi ne wanda bana mantawa da shi.
Architecture, wane malamai ne da ba ka iya manta da su ba a rayuwarka ta sakandare?
Akwai Malam Ibrahim Zangina, malaminmu ne na wanda ya koya mana lissafi, har gobe yana tasiri a cikin raina. Sannan kuma akwai marigayi wanda ya mana principal, Allah ya ji kansa, shi ma ba zan manta da shi ba, Malam Ibrahim Turaki. Waɗannan malaman ina ji da su. Sai kuma akwai ragowar irin su Malam Sani Sai wanda ya koya mana geography da kuma ragowar dai malama, amma dai waɗannan ɗin ba zan manta da su ba, suna tasiri.
Architect, me yasa baka zaɓi art ba akan science da kana secondary school?
Ita secondary school idan aka yi, in an je aji uku na secondary school ana yin jarabawa ta science and technical. To wannan science and technical da na yi ita ce ta bani dama na ci science ɗin. To dalilin da ya sa na tafi science kenan.
Architect, wane ƙalubale ka fuskanta a rayuwarka ta secondary school?
Akwai ƙalubale da yawa su ma a secondary school. Saboda boarding na yi, ka san duk wanda ya boarding akwai wahala ta seniority da duka irin na yayye a makaranta. Kuma makarantar da na yi ta Ƙaraye ta farko mun samu a lokacin muna da matsala ta ruwa. Idan aka samu babu ruwa muna tafiya mai nisa sai mun je wani ƙauye ana ce mai Kusalla. A nan muke ɗebo ruwa, wataran za ka ga ruwan sha sai ya kai ka cikin gari ko ka je Kusalla ɗebo ruwa. To wannan ƙalubale ne babba. Na biyu kuma akwai matsala ta ɓarayi da suka ringa shigowa. Kuna bacci sai ku ji an ce ɓarawo ya shigo ai ta ihu. To wannan babban ƙalubalen da na samu a junior kenan. Da na je senior ban samu wani ƙalubale kamar irin na Ƙaraye ba saboda tsarin nasu yana da bambanci. Amma matsalar ita kuma yadda ake karatu a senior Dawakin Kudu science ne ya sha bamban da karatun da ake yi a Ƙaraye. Don haka dole daga farko abin ya zama kamar sai da na ƙara dagewa sannan har na iya samu na iya cimma abin da nake buƙata.
Tech so muna so ka zana mana gida.
To shi kenan. So a zane yawanci idan muka yi haka, a haka ba kowa ne yake gane shi haka ba. Wannan shine plan ɗin da muke misali kwatankwacin haka. A haka nan shine falo, nan muna da kitchen, nan muna dining. Nan akwai ɗaki, ga banɗaki, ga ɗaki. So ya danganta da yadda girman filin naka yake da kuma buƙatar ka. To misali na dai ɗan ba da ɗan wannan ne misali saboda ba shirya ne kawai cewa aka yi kawai aka so aka yi shi a haka. To amma kamar haka. To daga wannan sai kuma projecting na fuskar, yadda fuskar za ta kasance. Misali yanzu ka ga a nan gurin, za mu iya samun wannan, bari mu yi amfani da waccan makar.
A haka wannan line za mu iya projecting ɗin shi mu same shi ga wannan line. So wannan ma gashi za mu same shi wannan line. So wannan ma gashi za mu same shi wannan line. Wannan ma gashi za mu same shi wannan line. Za mu iya, tunda wannan ya ɗan yi protruding, shi ma za mu same shi wannan line. To idan ka tashi a haka a nan gurin, nan gurin muna da baranda ce. So nan gurin akwai taga, taga a nan gurin. Nan gurin akwai ƙofa. Nan gurin akwai taga. So normally ya danganta da wani irin nan misali shine kamar normal fuskan fitowar tasa, saboda sketch ne kawai ake da ya fito nan. So ya danganta dai da yadda kake so ka yi fuskar adon ko yadda kake so ka caccanja mata ado. In ka ga dama yanzu misali wannan za mu iya mishi wani ado. Wannan fito da wannan gurin. To wannan da normally wannan misali shine fuskar gidan. Nan ga hanyar shiga, ƙofar shiga, ga taga, ga ƙofofi da yadda yake. So wannan da shi ne misali na zanen da ake, amma akwai zanennuka kala-kala da yadda ake yin su daban-daban.
Architecture, muna so mu sani a wace shekara ka shiga jami'a, sannan abin da ka je karantawa shi ka samu ko ba shi ka samu ba?
Na shiga jami'a a shekara ta 2002. Na shiga jami'a. Gaskiya ba abin da na je karantawa na samu ba. Dan ni hasali ma in aka ce architecture ni ban san course ɗin ba a lokacin sanda na ina dai jin shi amma ban san shi ba, ban kuma san ya yake ba. Amma da na je jami'a ni saboda computer science da na je na yi, a computer diploma da na je na yi, da informatics da ta kuma diploma da na yi, sai na ji ina da sha'awar yin computer science. To gaskiya shi na je nema. To amma jami'ar Wudil a lokacin nan da aka buɗe ta, mu ne ɗalibai na farko a architecture. Akwai na farko 'yan sciences suka fara, akwai ɗan uwana Abdulkarim Yusuf, shi ya takura min ya ce tunda na nemi wannan ban samu ba, me zai hana in tafi Wudil? To sai na je Wudil. Ina da zeal ɗin ni kuma computer science nake son zuwa. Da na je sai Allah sarki Malam Ali Yakasai, Allah ya saka mu da alkhairi ya bashi lafiya, sai ya ce lallai in yi architecture. Ban san me ya kalla ba, ban san me isa ba, amma dai ya ce in yi wannan course ɗin. Kuma na yi shi, alhamdulillahi, ba shi da nake so ba saboda ban san yadda yake ba. A haka muka fara da malamanmu a hankali a hankali har kuma Allah ya ƙaddara dai shi ne a kan haka abinci na yake. Sai kuma da na yi sai na ga cewar na ji daɗi da ma gara a da shi na yi da ba abin da ni na yi zaɓa na so na yi ba.
A gida shin architecture a gida aka zaɓa maka karatun science ko kuma kai ka zaɓa wa kanka?
Kamar yadda na faɗa muku farko, ba zaɓa mun aka yi ba. Jarabawa muka yi ta science and technical, Allah ya bani nasara na ci. Na ci ni da ɗan uwana, Allah ya masa gafara, muka tafi Dawakin Kudu. To kamar ni ne na ci jarabawar, ba zaɓa mun aka yi ba.
Architect, ya rayuwarka ta kasance ta ɗalibta a cikin jami'a?
Rayuwata ta ɗalibta a cikin jami'a Kamar yadda na yi rayuwa ce na gaya maka, na yi makarantar gaba da secondary school CAS. To ban ga wani abu na bambanci ba. Illa iyaka na haɗu da mutane, kusan yawancin wanda muka baro CAS da su mun ƙara haɗuwa da su a jami'a. Kuma da ke jami'ar lokacin sabuwa ce, so imu imu ne, sai muga bambancin da secondary school ba shi da ɗan yawa, illa kawai muna da 'yanci ba kamar a secondary school ba.
Architecture, wace shekara ka fara aiki bayan ka gama jami'a? Sannan da wane aiki ka fara?
Na gama jami'a, na fara aiki a shekara ta 2012, shine da na fara aiki da wannan 'yan Japan ɗin nan. Kuma aikin da na yi musu a lokacin ya shafi ɓangaren aikina, amma shi supervision ne na aikinsu da suka zo, wani aiki da suka yi na ƙarin ajujuwa a makarantun primary. Suka bani na zame musu site supervisor na musu a Kura. Daga nan suka ɗauko ni saboda aikin da na musu sun ga sun ji daɗinsa, suka dawo da ni na kula da Wudil da Gaya a lokaci ɗaya. To daga nan kuma aikin nasu ya ƙare tun da lokacin.
Architect, me yasa ka zaɓi ka koma aikin gwamnati bayan ka fara aikin kamfani?
Ba ni na zaɓi in koma aikin gwamnati ba. Kamar yadda na faɗa muku a tarihi tun farko, na fara aiki da kamfanin 'yan Japan, NGO ne. To lokacin sanda iftila'i na Boko Haram ya yawaita, ba za su iya zauna a ƙasar nan ba, suka koma ƙasarsu. Da haka na dawo gida, sai wani ɗan uwana, Ibrahim Ali Sadiq, Ibrahim Little, shi kuma yana aiki a Ministry of Education lokacin 2013. Akwai aiki da aka zo sai aka yi neman ma'aikata, sai ya turo har gida ya ce lallai yana nema na in kawo takarduna a ɗauke ni aiki. To wannan shine dalilin komawa ta aikin gwamnati.
Architecture, da ka koma aikin gwamnati, wane ma'aikata kake kuma wane aiki ka fara?
Ni yanzu ina aiki ne a makaranta, ma'aikatar ilimi ta Kano, Ministry of Education kenan. Sannan ina ɓangaren physical planning wanda suke lura da aikace-aikace na tsare-tsare na zahiri. Aikin da nake yi a can aiki ne dai namu na zane-zane. Na muna lura da makarantu, gine-ginen makarantu na secondary school mostly. Makarantun duk gine-ginen da suka gyare-gyare gine, sababbin gine-gine da gyare-gyare. Shine aikace aikin da nake yi yanzu a gurin.
Architecture, a ci gaba da aka samu na zamani, kana ganin da na'ura mai ƙwaƙwalwa, kana ganin za a iya yanzu ana iya amfani da wannan zanen da ka sa ka yi?
To wannan daman zanen shi koyansa kawai ake na makaranta. Amma ci gaba da aka yi an daina gaskiya zane da hannu baya karɓuwa sosai. Zanen da ake yi yanzu duk a na'ura mai ƙwaƙwalwa ake yin shi.
Architecture, shin yanzu wane nasarori ka samu a rayuwa?
Alhamdulillah, an samu nasarori da yawa. Saboda harkar zane ni ita ce cina, ita ce shana. Bani da wata sana'a da ta fita a yanzu wanda nake yi. So na sami nasarori da ita na yi aure, na yi muhalli, na yi 'ya'ya, na kuma take gudanar da dukkanin al'amurana na rayuwa. Alhamdulillah.
Architecture, wane shawarwari za ka iya ba mu yara waɗanda muka taso yanzu muka fara karatu?
Zan ba ku shawarwari na farko, ka riƙe karatunka da muhimmanci. Yana da matuƙar amfani. Sannan ka fara gane ma me kake so tun daga yanzu kafin ka kai ga shiga jami'a. Saboda da yawa ɗalibai suna yin karatu, suna zuwa su je jami'a ba ma su san me za su karanta ba. To ka fara sanin cewar me kake so a ranka. Sannan sai ka je ka haka je jami'a ka san me kake so karanta. Sannan bin iyaye yana da matuƙar muhimmanci. Shawara ce, tunda shawara ka tambaya, a bi iyaye sosai yana da muhimmanci. A kuma riƙe malamai da kyau.
Me ra'ayinka akan buɗaɗɗun kwatocin da ake samu a cikin unguwanni?
Ra'ayina, buɗaɗɗun kwatoci gaskiya ba su da wani alfanu illa sauraye da suke kawowa. Wataran kuma rufe sun Shi kuma yana da nasa illar ta gurin da idan aka rufe su ya cika yana janyo ambaliya a tituna. Amma akwai yanayin da ake musu wanda idan da za a yi musu a rufe sun ya fi amfani. A ra'ayina na fi so a rufe sun, in aka yi ginin aka rufe su, to duk sanda za a zo a daina saka musu abin da yake janyo musu. Mai sa mutane ba sa son a rufe su ɗin, saboda a cikin gari waɗanda suke cikin ƙwaryar birni za ka ga yawancin mutane shara akan zuba ta a cikin kwata. Ita kuma tana toshe magudanan ruwa. In ta toshe babu yadda ake a buɗe ta. Za ga tana ambaliya. To yawancin sun fi son a buɗe take, in ta toshe za a iya buɗewa. Amma ba ci gaba ba ne. A rufe ta ɗin ya fi, ni a nawa ya fi, amma a bi tsarin yadda za a yi inganta abin.
Me yasa idan kuka zana taswirar gida kuka bai wa injiniyoyi suna yi, sai kuma ku kuma kuna zuwa wajen?
Dalilin da ya saka mu ne muka san me muka zana. Shi injiniya zanen kawai ya sani amma bai san me aka zana ba. Zuwan mu gurin yana nuna cewar mu tabbatar abin da muka zana shi aka aiwatar a gurin. Shine amfanin zuwa gurin da muke idan injiniyoyi aka ba su zanen suna aiki.
Architecture. Muna godiya da ƙara amsa gayyatar mu da kai a karo na biyu, kuma muna da wasu hotuna da za mu nuna maka domin ka ƙara yi mana ƙarin bayani a kansu.
Hoton farko, wannan lokacin muna jami'a ne da ni da abokanina na jami'a. Wannan an yi shi a shekara ta 2005. Wannan wata sallah ne aka yi shi a gidan sarki. Zai kai shekara 15 ko 6. Wannan a ofis ne muka yi shi. Zai kai shekara 10 shi ma. Wannan a gurin aiki ne muka yi shi a wannan asibitin nan na urology. Wannan na biki ne da aka yi na ɗaurin aure a ƙofar gidanmu. Aƙalla shekara 13 haka. Wannan ni da ɗan uwana ne, shi ma architect ne, a wani taro da aka yi na buɗe masallaci a gidanmu na Dakata. Kusan shekara 15, 16 haka shi ma. Wannan shi bai fi shekara 2 ba da aka ɗauka a gida. Wannan malam marigayi ne Dr. Bamba. Na taɓa zuwa, ina zuwa da karatun sa a masallacin shi da yake Tudun Yola. Malam Umar Sani Fagge, shi ma ina zuwa karatun shi na ranar Alhamis a ƙofar gidan shi da ke Fage. Wannan Guruntum ne da Bauchi. Ban dai taɓa zuwa karatu gurin shi ba amma ina sauraron su a social media. Wannan Malam Ibrahim Khalil ne. Wannan ai kowa yana sauraron sa. Malam Ibrahim Shekarau, tsohon gwamnan Kano, ya yi saboda lokacin mulkinsa ya yi abu na kirki, ina da yi ra'ayin shi gaskiya. Yana burge ni Malam Nasiru El-Rufai, gwamnan Kaduna. Yana burge ni da yadda yake gudanar da al'amuransa na siyasa da yadda yake tafiyar da mulkinsa. Umar Baba Zulum, gwamnan Maiduguri, saboda irin jajircewarsa ina sha'awar yadda yake aiwatar da mulkinsa a Maiduguri. Adamu Mu'azu ne, tsohon gwamnan Bauchi. Shi ma ya na sha'awarsa, yana burge ni, kuma akwai wanda muka zauna da shi ɗan Bauchi ya yi aiki a ƙarƙashinsa. To ta dalilinsa ya sa shi ma yana burge ni. Sannan ɗan uwana da ya gama shi ma wannan tare suke wannan da shi. Ke wannan Nijar ce, na taɓa zuwa Nijar sosai ma ba zuwa ɗaya ba. Na jajje Nijar. Wannan ban san ƙasar ba gaskiya. Wannan ai ina ne wannan kuwa? Falastin ne? Wannan ƙasar mu ce ta gado, Najeriya. Saudi Arabia ce. Wannan kullum tana ranmu. Alhamdulillah. Wannan shi muke kira da, muna ce masa elevation a 2D kenan. Fuskar ce ta gida.
Wannan gida ne mai hawa ɗaya, ƙasa ground floor, sama first floor. Ƙofar da take nan tsakiya ita ce take nuna cewa ita ce hanyar shiga cikin gidan. Ga alama matattakala nan ɗaya, biyu, uku, alamar shiga cikin gidan. Waɗannan kuma gefe da gefe tagogi ne. Haka wancan ma mai semi circle ɗin taga ce, duk gasu nan su ne tagogi gida ne, fuska ce ta gida.
Muna wa architecture godiya da ya amsa gayyatar mu. Allah ya mai da architecture gida lafiya.
So, na gode ƙwarai da gaske da na kasance tare da ku. Na fatan Allah ya ƙara haɗa mu da ku nan gaba.